Duk inda ka je ka ce Saha, ka ce Muhammad Sadiq, to tabbas za ka ga cewa idan shi bai je wajen ba, to aikin alherinsa ya kai wajen. In dai shi bai kai waje ba, aikin alherinsa ina da tabbacin cewa ya kai waje. Saboda mu a yanda muke shiri ma, in dai wani rabu fito ba, duk irin yanda za mu yi, ko da wasu yankuna ne kai ko ƙara ma za mu iya kai wani rabin domin ya fito ya tsaya mana wannan takarar. Saboda shi ne abin da ya dace. Mun ga cewa lallai mun ɗauko ƙwarya kuma za mu ajiye ta a gurbinta.
Inda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Ina tafe ne da batutuwa akan Honorable Muhammad Sadiq.
Waye?
Saha, wanda aka fi sani da Saha.
Waye Honorable Muhammad Sadiq?
Matashi ne ɗan gwagwarmaya mai taimakon al'umma wanda ya goge kan fanni daban-daban na rayuwa. Honorable mutum ne wanda duk yankinmu, ba ma yankinmu ba, kowa ya riga ya san shi. Matashi ne mai taimako da duk irin inda aka gaza a cikin yankunanmu, duk wani abu da ya kama na taimako, in dai an je an same shi, yana iya yanda zai, yana iya ƙoƙarinsa ya ga an taimaka. Yana taimakawa marayu wanda suke yankinmu da ma na wajen yankinmu. Yana taimakawa a makarantu na islamiyoyi daban-daban, har makarantu bokan ma bai ƙyale ba. Kuma duk duba ga irin wannan abin alkhairin da yake, babban abin da zaka duba shine yana yi ne a ƙarƙashinsa ba tare da ya dogara da kowa ba. Shi yasa muka ga cewa mu matasa da muke yankin Kumbotso ya kamata mu fito mu mara wa ɗan uwanmu matashi baya, mu goya masa baya, mu kira da shi cewa lallai lallai ya kamata ya fito domin al'ummar Kumbotso suna buƙatar sa. Mutanen Kumbotso suna buƙatar matashi irinsa domin insha Allahu mun san ba zai watsa mana ƙasa a ido ba, zai yi iya duk irin har fiye ma da abin da muke tunani zai aikata na aikin alheri a yankinmu na Kumbotso.
To ya fito me yayi me?
Muna kira ga Honorable Sadiq Muhammad Saha ya fito ya nemi shugaban ƙaramar hukuma na Kumbotso domin al'ummar Kumbotso irinsa suke nema. Mutum ne wanda ya hidimtawa al'umma, sannan ya hidimtawa ita kanta jam'iyya tun kan a samu mulki yake tiritiri da jam'iyyar nan. Yanzu kuma gashi an samu mulki, Honorable kuma mu muke kira da shi, ba shi ya nema ba, mu muke nema ga shi ya zo domin cewa yanzu lokaci ya yi ya ci gaba da ayyukan alheri da taimako da yake da al'umma da jam'iyya wa irin wanda ya saba, har ma ya ɗora akan wanda ya yi a baya.
To kun tuntuɓe shi kun ga yana da sha'awar fitowa wannan takara, kada kuma kuke kiɗan kuke rawar ku.
Eh to shi ne dalilin da ya sa muka zo muna kira ga Honorable, saboda gaskiya shi idan ka tuntuɓe shi akan batutuwa irin wannan zai nuna maka cewa shi yana yi ne domin Allah, amma kuma yanzu dole zamani ya zama na rayuwa irin su take buƙata. Su ne za su yi maka taimako domin Allah. Mutumin da yake yi da aljihunsa da kansa, ina kuma ga a ce ya samu dama ta gwamnati, ya ake ganin al'umma za su nemi, za su sha roman demokuraɗiyya su ma.
Baya ga abin da ka ƙara ka zayyano, me za ka ƙara wanda al'ummar yankin za su gamsu cewar eh wannan idan ya zo an ajiye ƙuri'a a gurbinta?
Mu dai muna shiri, muna ƙara faɗa wa al'umma cewa lallai lallai muna so mu tabbatar musu da cewa insha Allah Honorable zai karɓi kokenmu domin ya fito ya tsaya cewa wannan takara ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Saboda mu a yanda muke shiri ma, in dai Honorable ya fito ba, duk irin yanda za mu yi, ko da wasu yankuna ne kai ko ƙara ma za mu iya kai Honorable domin ya fito ya tsaya mana wannan takarar. Saboda shi ne abin da ya dace. Mun ga cewa lallai mun ɗauko ƙwarya kuma za mu ajiye ta a gurbinta.
To wasu za su ce al'ummar yankin na Kumbotso su sun san kuna da wannan sha'awa ta cewar shi Honorable Abubakar Saha ya fito.
Eh, al'ummar yankin, saboda ai yanayin yanda yake tiriti, duk inda ka je ka ce Saha, ka ce Muhammad Sadiq, to tabbas za ka ga cewa idan shi bai je wajen ba, to aikin alherinsa ya kai wajen. In dai shi bai kai waje ba, aikin alherinsa ina da tabbacin cewa ya kai waje. Saboda wannan ina magana ne da yawun al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ma gabaki ɗaya, ba iya ina magana ne a karan kaina ba. Shi yasa muke fata, muke kira ga Honorable ya amsa kokenmu, ya fito ya tsaya mana wannan takara domin cewa al'ummar Kumbotso su samu su ma su amfana da ayyukan alheri da yake aikatawa. A ɗora daga inda aka tsaya.
Wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
Saƙona shine ina kira ga lallai lallai Honorable Muhammad Sadiq Saha ya kamata ya amsa kokenmu, ya fito ya tsaya wannan takara domin mun ga cewa ayyukan alherin da yake da irin tiritiri da yake da jam'iyya, ya kamata ya fito ya amsa wannan kiran domin a zuwa tsora daga inda aka tsaya.